Ga takaitattun labaran tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da rage farashin man fetur daga Naira 950 zuwa Naira 890 akan kowace lita. Wannan sauyin farashin ya fara aiki daga jiya Asabar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ana sa ran wannan mataki zai taimaka wajen rage farashin man fetur a matakin matatun man fetur da gidajen sai da mai, wanda hakan zai iya sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wajen samun fetur a farashi mai sauƙi. Wannan yunƙurin na daga cikin ƙoƙarin da ake yi domin daidaita farashin mai da kuma inganta rayuwar al'umma a Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wani mafarauci mai shekara 55 mai suna Yusuf Garba, wanda aka fi sani da Gana, bisa zargin tona kabari tare da yanke kan mijin mahaifiyarsa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Yahya Nguroje ya bayyana cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa a lokacin da ake masa tambayoyi. Garba, wanda ɗan asalin garin Tafarkuna uku ne a ƙaramar hukumar Jada, ya bayyana cewa ɗan marigayin ne ya tuntuɓe shi inda ya buƙaci kan mijin mahaifiyarsa domin yin tsafi bayan rasuwarsa. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa bincike na ci gaba kuma za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala binciken. SP ya kuma ja hankalin jama'a da su ci gaba da bada haɗin kai ga jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da bin doka a jihar. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya yi kira ga sabbin shugabannin hukumomin tsaro da aka naɗa a jihar da su ƙara kaimi wajen yaƙar 'yan fashi da sauran miyagun ayyuka. Gwamnan ya yi wannan roƙo ne yayin wata ziyarar ban girma da shugabannin tsaro suka kai gidan gwamnati da ke Sokoto, babban birnin jihar, a ranar Juma'a. Ya bayyana irin gagarumin ci gaba da gwamnatin jihar ta samu wajen magance matsalar rashin tsaro, ya kuma buƙaci sabbin shugabannin tsaro da su ƙara kaimi kan waɗannan nasarori. Ya kuma ja hankalin shugabannin jami'an tsaro da su koyi da magabata ta fuskar sadaukar da kai, aiki tuƙuru, inda ya jaddada muhimmancin haɗa kai don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a jihar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa. Ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.